Da ƙarfi.
Me sunanka?
Mubarak Musa.
Mubarak Musa.
Musa.
Wace unguwa?
Shanono.
Shanono ne?
No, ina.
Eh, Rigasa.
Ko Shanono Local Government Kano?
Shanono Rigasa.
Ok. Shekara ka nawa?
Shekara na 20.
Me?
Kana da aure?
A, ban da aure.
To. Sana'a me kake?
Kafinta ne.
Kafinta.
Na.
Wace yarinya ce ka?
Yarinyar makotan mu ce.
Me sunanta?
Ban san sunanta ba.
Iman.
Eh.
Iman suna.
Ka je, ya aka yi ka ganta?
Inda na ganta a nan layin mu take. So sai na ce to ta zo mu je ta raka ni gidan wani abokina. Da yake yayi saba ta da
Abokiyar ka ce?
No. A ba.
Yarinya za ta kai shekara nawa a tunaninka?
A tunanina za ta iya kai 6 ko 5.
Ubanka ne shida.
5 ko 6?
Yes, sir.
Ina jin ka. Sai me ya faru?
To, da muka je gidan, sai ba kowa a gidan. Sai na shigar da ita wani ɗakin abokina. Sai na kwantar da ita. Sai na yi amfani da ita.
Ka daɗe kana yi kenan.
Wallahi ban daɗe ba. A jiya.
So na kenan?
So ɗaya ne na fara, na rantse miki da Allah, jiya ne kuma.
Sai me yasa ka?
Wallahi kaddara ce.
Kadara.
Shairin shi.
Ku daina wane shaidan? Ai kai ne shaidan.
Ai kai ne shaidanin.
Yes, ma.
Wai sai a ce shaidan, wai shaidan?
Kai ne shaidanin. Wani shaidan?
Ina yake? Nuna man gidan, nema man gidan shaidan ka nuna min.
Wace riga ya sa? Wace unguwa yake?
Ina ne gidansu, ko baki ne?
Fari ne?
Ka kwatanta mini shaidan mana.
Ah, no.
Wai shaidan? Wane ne shaidan?
Waya ya maka?
Ni mo.
Kai ne shaidan ko?
Yes, ma.
Waya ya maka shaidan ne ya ce kai haka?
A'a.
To rai shi ya zo wajen ka ya ce kai haka.
Ni ne shaidan ɗin, ranka daɗe.
Sai ka gama, sai kai mata me?
Sai ta sa kayanta muka tafi gida.
Ta sa kayanta ko ka sa mata kayanta?
Na sa mata kayanta.
Ka sai mata me?
A, ba abin da na sai mata.
Ka ce mata in ta je gida ta faɗa ma uwarta?
A'a.
Me ka ce mata?
Ba abin da na ce mata.
Kuma ba ta yi kuka ba yarinyar nan?
Ta yi kuka sau ɗaya. Sai na batta.
Dole ta kuka mana.
Eh?
Da ta yi sai na batta.
Bayan ka gama abin da kake yi, ba gaji ne a gabanta ba.
Ubanka.
Ka gaya mini abin da ka yi, ba ka ba wallahi zan ci ubanka.
Wannan
Haka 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 haka.
Ya aka yi?
Haka haka ne, mommy.
Da bakinka za ka faɗa.
Na yi amfani da ta yi kuka.
Ka kama bakinta ka rufe ko?
Ba rufe ba, cewa na ta shiru.
Ko kai me?
Ba abin da na ce ta, kawai sai ta shiru.
Ka ce mata kawai ta yi shiru.
Sai.
Ba ni gora. Za ka faɗi gaskiya yanzu nan.
Wallahi mommy.
Kai,
Me ka ce?
Ya gaskiya take da wallahi.
Na ka bata?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata.
Eh?
Na rantse da Allah ko sisi ban bata ba. Ko sisi ban bata ba.
Haka kai ka ɗan mutane? Ka je kai ka kashe sha'awarka da ita?
Don ubanka, ba ga gidajen karuwai nan ba. Don ubanka.
Yes.
Eh? Don
Ba ka ce kana da aiki ba? Kudin da kake samu bai ishe ka ka ɗauki karuwa ba? Sai yarinya, yarinya, yarinya ya shekara 5. Ubanka, ubanka, ubanka. Arrest this boy, let's take him to court.
Eh, muna da result.
You will rot in jail.
Of course.
Go and tell everybody that Hawa Yusuf said you will rot in jail.
Allah.
You are an idiot.
Allah ka tafi kenan. Ana ga mishi.
Ka gama kenan, you have finished yourself. Kai da kanka. Kuma har kana da wayan ka ɗauki yarinya ka kai anybody's house and you go and lay with her and then put her and you are taking her back to your parents. It then means that this is
Kuma ina kira gare ku iyaye, yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku. Ƴaƴanku ƴan mata na yin shiga ta tsiraici, ƴaƴanku ƴan mata na yin ɗinkin riga wanda surar za ta fito, shi yasa yawancin maza ke sha'awar su a waje. Kuma iyaye, yana da kyau ku sa ido akan ƴaƴanku ƙanana. Kuma duk inda ƴarki za ta je ko ɗanki zai je namiji, tunda fyaɗen nan ba akan ƴaƴa mata ƙanana ya tsaya ba, hakan ƴaƴa maza ƙanana ana yaudarar su, ana cutar su, ana ɓata musu rayuwarsu da halittarsu. Ku fito ƙuru-ƙuru, yanzu ba irin damu ne na da ba, ku gaya wa ƴaƴanku gaskiya. Mu a da iyayenmu in za su yi mana faɗa sai su ce karki iskanci da namiji, karki bari namiji ya iskanci da ki. A'a, yanzu ce ake karki bari gindin namiji ya shiga gindinki, karki bari namiji ya saka hannunki a cikin gindinki, karki bari namiji ya taɓa nonanki. Direct ake gaya wa yaro, saboda ba su san cewa wai private part ɗinki ko kuma su san cewa wai halittar da Allah ya miki ba. Yanzu ba ɓoye ɓoye, kiri-kiri kake gaya wa ƴaƴanka kake bari namiji ya ɗauke ki kan cinye, kake bari namiji baki kuɗi ko alawa ya gare ki. Kuma ku lura da ƴaƴanku wurin cin abincin. Ɗanki ya ci ƙoshi, kika ba shi.
Alawa ₦1, ₦2, ba zai je ya kwaɗayi na makota ko na wani wuri ba. So da ka iyaye ma kuma yana da kyau ku sa ido kan ƴaƴayenku. Ba wani ƙanin babanki ko ƙanina a amince masa, babu barin jira ƴaƴanki ki ce wai su zauna da ƙanin ubansu a gida ko ke ƙaninki a gida, babu. Duk irin wannan ma shedan na gittawa ma.